Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce akwai abubuwa guda biyu ciki za su yi ɗaya a Najeriya. Ko dai su kawo harin soja ta sama inda za su zaɓi wuraren da za su kai ma hari, ko kuma a'a su turo sojoji ta ƙasa yanda za su yi mamaya. Cikin biyu za su yi ɗaya. Wato wannan yanayi da muke ciki a Najeriya yanayi ne na damuwa ƙwarai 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 da gaske. Wanda zarge-zargen da ƙasar Amurka take yi ba komai ba ne illa ƙoƙarin haddasa fitina. Da yawa akwai Kiristoci a arewa, muna zaune tare da su lafiya, ba mu da matsala da su, ba su da matsala da mu. Amma wannan batu na Amurka zai kawo gagarumin gibi da gagarumin matsala na zamantakewa tsakaninmu da abokan zamanmu a Najeriya, zai kawo gagarumin matsala tsakanin kudu da arewa. Idan kuka zauna ku duba da kyau, harin nan ma da ake magana za a kawo, ba ko ina ba ne za a kawo, yankin arewacin Najeriya ne. Menene laifinmu? Saboda mu musulmai ne? Meye laifinmu? Mun ce ba mu buƙatan ƙasar Amurka, ba mu buƙatan duk wani abu da ya shafe su, ba wani abu da zai canza wannan. Ƙasarmu ce, cibiyarmu ce, inda muke zaune ne, ba wanda ya isa ya kore mu. Wallahi sai dai a kashe mu, wallahi billahi sai dai a kashe mu. Amma barin nan ba inda za mu. Ba na shayi, ba wai fuffuka ba ne ko wani abu, maganan gaskiya ne. Da in je wani wuri, wallahi gwara in mutu a ƙasata, gwara in mutu a yankina, ina kare mutuncina da darajana da ƙimana. Amma gaba ɗaya shugaba Trump na Amurka mahaukaci ne, bai da hankali. Duk a cikin al'amuransa na ƙasashen duniya, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, ba wani ci gaba, babu nasara. Kiristocin arewacin Najeriya, ku sani, muddin kuka ba da kafa, kuka ba da dama, kuka ba da taimako, aka zo aka wulaƙanta mu, ba a kanmu kaɗai abin zai ƙare ba, kuma sai ya shafe ku. Saboda mene? Duk abin da ake yi tare muke, in dai daɗi ma za a ji tare za a ji, in wahala ne ma za a sha tare za a sha. Shugaba Trump ya ce ko su kawo harin sama ko su kawo sojoji ta ƙasa yanda za a yi mana mamaya kenan. Su babu damuwa, muna nan muna jiran ku. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma babban saƙo da zan bayar shine al'ummanmu a ci gaba da ƙunuti ƙwarai da gaske, ƙwarai sosai sosai, yana da matuƙar muhimmanci. Addu'o'i a wannan lokaci, ba mu da bindiga, ba mu da bom, ba mu da komai a hannunmu da za mu ce za mu yaƙi da Amurka. Mu civilians ne, amma muna da Allah. Mu roƙi Allah, mu addu'o'i, zai taimake mu a koda yaushe. Batun kawo ma Najeriya hari, akwai wani abu babba da muka rasa a yankin arewacin Najeriya ko mu al'umman musulmi. Gaskiyan magana ba wani abu ba ne, shine kafan yaɗa labarai. Wannan da kuke gani wani fasto ne, lokacin da aka kai hari wani yanki a jihar Plateau, suka yi documenting sunayen mutanen. Bayan an rufe su, suka yi wani allo na musamman, suka sa sunayen, suka kira kafafen jaridu na ƙasashen duniya, suka yayata abin da aka yi. Wato mu a yankin arewacin Najeriya, idan irin wannan abin ya same mu, tun daga Zamfara, Kano, sorry, Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, Kaduna, Niger da sauran yankuna da dama, in aka kawo hari aka kashe mutum 50, 100, gaggawa kawai ake aje a rufe su, ba a documenting. Wallahi bayanan da muka samu shine sama da rabin mutanen da aka kashe a wa'innan yankunan gwamnati bata ma san an kashe su ba. Shine gaskiyar magana. Haka nan mai unguwa ko sarki ko dakaci ko hakimi kawai zai ce a ɗibi mutanen aje a rufe, aje a rufe, ba a ɗauki sunansu ba, ba a yi documenting ba, babu wani cikakken bayani na shekarunsu, da yara ne, manya ne, magidanta ko 'yan ƙananan yara ne ko matasa, babu.
Kawai haka nan za a je a rufe mutane. Bari in ɗauko muku tarihi tun daga 'yan yaƙe-yaƙe da aka yi a nan yankin arewacin Najeriya daga baya-bayan nan, tun daga yaƙin Zangon Kataf zuwa na Zonkuwa, zuwa Yelwan Shendam a jihar Plateau, zuwa na Jos da aka yi kashi da kashi, zuwa nan cikin garin Kaduna da wasu sassa da dama a arewacin Najeriya, zuwa rikicin 'yan bandit ɗin nan da ake yi a Zamfara da Sokoto da nan Kaduna, zuwa Boko Haram a jihar Borno da Yobe da wani part na Adamawa, da batun 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP a jihar Neja, dukka ba a documenting ɗin komai. Muna buƙatan kafan yaɗa labarai mai ƙarfin gaske a yankin arewacin Najeriya, wanda in ta amo zai ishi ko'ina a yankin duniya. Kuma bari in gaya muku, idan aka samu irin waɗannan kashe-kashen, kamata yi ga na Tudun Biri da aka yi a Kaduna, kamata yi a inda abin ya faru a samu wani babban allo na gini na bulo da bulo, a yi bango guda ɗaya wanda ba zai faɗi ba na kankare a wannan wurin da abin ya faru, a rubuta sunayen wa'innan mutanen gaba ɗayansu. In aka rubuta sunayensu, a kira jami'an yaɗa labarai na ƙasashen duniya da wa'inda aka fi sauraro su yayata wannan labarin. Bayan sun yayata, kai, siyasan duniya fa ake yanzu. Mutanen arewacin Najeriya, ku tashi, kun yi bacci, ku tashi, musamman musulmai. Ku sa rana da za a riƙa tuna ranan da aka yi kisa kaza. Idan aka zo bikin ranan, ko da na minti 30 ne, ku kira gidajen rediyoyi na ƙasashen duniya. A nan ne wani in bai taɓa jin labari ba za a ce ai ana bikin ranan da aka kai hari wuri kaza ko aka kashe kaza. Wani zai ce au, an taɓa yin wani abu kaza kaza kaza, eh mana an yi kaza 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 kaza. Shi yasa za ku ji a inda aka ci gaba, za ku ji an yi ranan kai hari kaza, ranan kaza, ranan kaza, ranan kaza, haka ake yi. Amma ku duhun duhun nan komai shuru a dukunkune, ba ma Allah Allah ake ma aje a rarrafe wa'annan gawawakin, Allah Allah ake. Eh, tsari ne na addinin musulunci, amma akwai canje-canje yanzu na siyasan duniya. Wallahi inda an yi wa'annan abubuwan a halin da muke ciki yanzu a arewa, da musulmi ba mu faɗa cikin wannan fitinan ba na batun kawo hari arewacin Najeriya. Mu aka fi kashewa, kashi 80 na mutanen da ake kashewa a jihohin arewa musulmai ne. Amma yana da baƙin ciki da takaici yadda za a yi twisting, a juya labarin, ga communication gap, an juya labarin gaba ɗaya. Yanzu duniya ana tambaya, wai shin daman akwai Kiristoci a arewacin Najeriya? Me yasa ake kashe su? Ga fa duk inda ka buɗe yanzu. Wallahi manyanmu na arewa kun cuce mu, wallahi kun zalunce mu. Abin da bai kamata ya faru da mu ba, gashi nan shi ke faruwa da mu. Bai kamata ba kwata-kwata, shi ke faruwa da mu. Muna buƙatan kafar yaɗa labarai, centralized television and radio station, wanda za ta riƙa aiki ba dare ba rana, wanda za ta yayata halin da muke ciki a duniya. Su suna da kafofin yaɗa labarai da yawa, mu fa shuru, ba wani labari. Menene yasa haka yake faruwa? Laifin me muka yi muku, shugabanninmu na arewacin Najeriya? Kai, ka haɗa ma da malamai, me muka yi muku? Bunku da muke yi, goyon bayan ku da muke yi, dan mun ce ku ne za ku gaya mana Allah da yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mai rayuwa, sai kuma a koma kuma ana zaluntar mu, ana kasuwanci da mu. Ba daidai ba ne. Wallahi ku dawo ku canza tsari ƙwarai da gaske. Media, media, media yana da matuƙar amfani. Way ne na isar da saƙo, way ne na propaganda. Yanzu da ita aka yi amfani ake yaƙan mu ta ciki, ake yaƙan mu a can ciki, ake yaƙan mu a waje, ake yaƙan mu a ƙofa. To me ranar irin wannan abu? Me ranar shi? Ana mana barazana za a kawo mana hari saboda ana zargin ana kashe Kiristoci a arewa. Mu addinin mu bai ba mu wannan daman ba, kuma ba haka muke ba, kuma ba mu yadda a kashe mutane haka kurum ba. Ku following, ku like.
Da ɗumi-ɗumi, sakataren harkokin tsaro na Amurka, wato Peter Hegseth, yanzu nan da safen nan agogon Najeriya, ina jin kusan ƙarfe 9 ne yanzu zuwa 10, ya sanar da cewa ma'aikatan tsaro na Amurka, wato Pentagon, ta shirya tsaf kuma ta shaida wa shugaba Donald Trump cewa a shirye take ta kawo ma Najeriya hari. Akwai da yawa inda na yi maganan nan, wasu suna cewa ai Allah ba zai bata nasara ba, na sani haka ne. Wasu suna cewa a'a, ba ma gaskiya ba ne. Wasu suna cewa a'a, ba abin da zai faru. Shi Allah Subhanahu wata'ala da kuka gan shi, a kullun zaka fita zaka je neman abinci, zaka ce kana roƙon Allah ya taimake ka, Allah zai taimake ka dan shi ke taimako. Amma baka fita ka nemi abinci ba, kawai ka tashi ka miƙa ka zauna ka ce ina roƙon Allah ka kawo min abinci, wallahi ba za ka taɓa samu ba har abada. Wallahi ba za ka samu ba. A koda yaushe kana tashi ne kai hoɓɓasa, sai ka ƙara da roƙon Allah Subhanahu wataala. Za ka yi jarabawa, sai kai karatu, kuma sai ka roƙi Allah Subhanahu wataala ya ma jagora. In ka shiga ɗakin exams, ɗakin jarabawa, kana buɗe takarda za ga abin da ka karanta, Allah ya taimake ka. Amma maganan da ake yi, mutane na ɗaukar abubuwan nan wasa. Da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne, da gaske ne. Na kawo muku hujjoji da yawa waɗanda suke saurare na, wanda suke bibiya na. Amurka ta yi amfani da wannan tsarin a ƙasar Iran a yaƙin kwana 12 da suka yi da Isra'ila. Ranar da shugaba Trump ya hau Truth Social, kafan nan nashi dai the same thing, ya ce mutane su bar birnin Tehran, wani mummunan al'amari zai faru. So biyu yana yin tweeting. Me ya faru? Ya faru. Ya yi kwata-kwata ƙasa da sati ɗaya da ya wuce, ya ce yana gargaɗin ƙungiyar Hamas ta dawo da gawawwakin Yahudawa koko a shafe ta. Kafin awoyin ya cika, Isra'ila ta ci gaba da samame, kai harare munana a yankin Gaza, sanda suka kashe mutum 104. Ya faru a ƙasar Yemen tsakanin Amurka da Huti, haka ya yi. Kai, in na kawo muku ƙasashen, ga Venezuela, duk gasu nan da yawa ƙasashen nan. So Nigeria is an exception? No. Lokaci yayi, lokaci yayi, lokaci yayi. Muna gaya muku fa, malamanmu na addini na Musulunci, wallahi lokaci yayi. Wannan internal division ɗin da ke tsakaninku a cikin gida ba alkhairi ba ne. Kuna nan kuna kai ƙara, kuna sukan junanku, kuna zagin junanku a tsakankaninku. Yanzu har na ga bidiyoyi na 'yan kudu suna ɗauko wa'innan maganganun na tsakankanin malamai na Ƙadiriya da Ahlus Sunna da ɗariƙan Tijjaniya da waye, suna kafa references a kai, ana turawa ƙasar Amurka. Me haka? Me haka? Me haka? Kun buɗe cikin, kun farka mai, kun daɓa mai wuƙa. Me haka? Mun san akwai matsaloli a ciki, ko Kiristoci, akwai Anglicans, akwai Protestants, akwai Catholics. Su ma suna da ɗariƙu da yawa. In ka je Isra'ila, su ma suna da ɗariƙu a Yahudawan, suna da ɗariƙu addinin Yahudanci. Mu ma ga ɗariƙu nan da dama, akwai 'yan Izala, akwai 'yan Ahlus Sunna, akwai 'yan Tijjani, akwai Ƙadiriya, akwai 'yan Shi'a ma, akwai 'yan Ƙur'aniyun, duk akwai su. Amma me yasa haka yake faruwa? Lokacin wannan abin ya ƙare, ku dawo ku kalli halin da muke ciki, ana ƙoƙarin shafe mu da siyasan duniya da duk wani al'amari mummuna. Yanzu nan sakataren harkokin tsaro na Amurka ya ce sun shirya tsaf, umarni kawai suke jira na shugaba Trump. Ku zauna ku yi tunani, ina za a kai hari? Su waye za a kai ma hari? 'Yan Boko Haram ne, ko Lakurawa, ko bandits ne, ko waye? Ko a'a, malamanmu na addini na Musulunci su ne za a je gidajensu manya-manya a tura drones ya sauka a gidajensu? Ko a'a, installations ko barikoki na rundunar sojin Najeriya Su ne Amurka take so ta kai hari. Ku zauna ku yi tunani da kyau. Ni ina a koda yaushe zan yi bidiyo, nukan zauna in yi irin wani. Ku zauna ku yi tunani fa, akwai aiki fa.